Yanzu masifar da ake cikin yanzu, kun sani, kun sani, in ku sani ba yau za ku sani. An shiga wani bala'i yanzu. Wasu 'yan matan da samarin in suka je zance ba tsakani da Allah suke zancen ba. Idan suka je zancen, ke kina gida kina shanya baki, yake tana can da saurayi suna zance. Amma da za ki ga abin da suke ba za ki iya bacci ba. Da za ki ga abin da yake take da saurayinta a wajen zance, wallahi ba za ki iya bacci ba. Shi yasa zan so yi nasiha a nan ga iyaye mata, idan kina da ya budurwa, a hana ta zance da daddare, a riƙa yi da rana. In kuma dole yanayin unguwar da kuke sai da daddaren ne za a iya yi, dan akwai unguwar da yanayin ta ya nuna sai da daddaren, to in irin wannan ne za ta tafi zance ta tafi da ƙanwarta. In ma ba za ta na niƙe su ba, ta koma can gefe ƙanwar ta zauna, a koma gefe rakiya ta yi, in sun gama su koma ciki tare. Inda dama shi ma uba ya ɗan samu ya kujerarsa daga can gefe yana hangen su. Amma yanzu ba haka ake ba. Abin haushi yau fa idan za a yi zance saurayi da budurwa, an kai ga a cikin garin nan, ban san al'adun wasu jihohin ba, za ka je ka tadda budurwa ta ɗauko sallaya, ta shimfiɗa sallaya, saurayi ya zauna a gefen sallaya, budurwa ta zauna a gefen sallaya. Inda za ka wuce ta tsakiyarsa ba za ka iya wucewa ba, dab da dab suke. Fitsarar ta wuce haka ma wani lokacin a haɗe za ka gansu kafaɗa da kafaɗa, kuma ko da mota za ta haska su ba za su rabu ba. Idan ubanta ne zai wuce a haka zai wuce a manne ya gansu kafaɗa da kafaɗa, har gaida uban zai yi, kuma uban yana ji yana gani. Yau samari saboda lalacewa, saurayi zai tsaya da budurwa, ba zai yadda ya tsaya da ita nesa da nesa ba, sai dai ya tsaya da ita yadda za ta riƙa jin lumfashinsa yana jin nata. Dab da dab. Akwai lokacin da daga saurayi da budurwa suna wani zance, wallahi sai da ne musu magana. Kun ga ya suke? Ya tazara hannun nan da nawa haka, haka tazarar su take. Wallahi ko hannu zaka zira tsakiyar su haka sai ka taɓa wani a cikin su. Dab da dab suna magana ƙasa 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 ta munafici. Ne sallama, ne sallama, saka amsa. Ta ce musu na san shi, na san ta. Nace ku ji tsoron Allah. Nace bai dace ba wannan tsayawar da kuka yi, aƙalla in kuna ganin dole sai kun yi irin wannan tsayawar, to ku tafi gurin da kun san ba mai ganin ku, ku yi saɓon Allah da gaske. Nace amma wannan abin ba daidai ba ne, kun saɓa wa Allah, kun yi kusa kusan da ta wuce shari'a, kuma duk wanda zai wuce yana ganin ku ba kunya. Da irin wannan fada ma an kafiya ta za a kai munafiki ne. Kun san samari da ƴan mata suna naɗa mutanen unguwa waɗanda suka sa musu ido munafukai. Akwai wani saurayi da budurwa ba za su yi taɓa yin zance a titi ba, su sai a soro za su yi zance. Da iyayenta suka hana su, suka sa musu ido, sai suka koma sauran makwabta, nan ma sai aka koro su daga nan. Sai suka koma bin soro soro na unguwa unguwa, suke barin layin su. Wata ran sai suka je kan wani layi suna zance, ba a san su ba, suka shiga sauran gidan. To kun san akwai lokacin nan ana in banda munafici me zai sa a taɓin soro a tsaura a wajen mana, zai sa da koro su daga wancan soron suka koma wancan. Kaga kenan suna mai da soron ɗaki ko. To lokacin ana cikin wannan fitinar ta cewa ana ba da ruwa, a ce a san ruwa, sai a ce wai an kashe mutum ɗin nan, wannan fitinar. Suka je aka yi musu duka, aka ce matsafa ne, saboda ba a san su a layin ba. Sai da aka zo aka yi bincike a gane yan wani layi ne, zance ne kawo su. A'a, ba zance ba dai, iskanci ne. To da haka muna nasiha ga iyaye mata a riƙa sa ido, a riƙa sa ido. Bai dace ki bar yarki ba a waje tana zance, ke kina ciki, ko yaro ne ki sa ɗan riƙa leƙawa. Kuma a gaya mata tsakaninki da namiji a samu tazara, yana can kina nan, kar ki sake zo dab da ke. Matakar saurayi da budurwa za su yi zance sai sun zo dab da dab da juna, to duk abin da zai faru na shakkiyanci ko kuka ja tunda kuka ƙyale su, komai zai iya faruwa. Da haka iyaye mata su kula da wannan. Haka aje wani lokacin namiji ya zo neman mace, da gaske yake mutumin kirki ne, a hana shi, ai ta wahalar da shi, a ce sai ta ma gama makaranta. Kun san ƴar ku sai ta gama makaranta, to kwana ta kula kowa, kar ta kula kowa. Amma kun bar ta tana zance, kun ce kuma sai nan da shekara 7 za ku yi mata aure. To wannan saurayin da zai zo a yi doguwar soyayya, Allah kaɗai san soyewar da za a yi a wutar jahannama, Allah kaɗai sani. Ƙarshen ba ta sa ba sai ya zo ya mata abin kunya, ya jawo mata abin kunya. Duk waɗannan maganganun mun faɗe su ne a matsayin ku na iyaye mata, ku sa ido akan ƴaƴayenku. Fitintunu sun yi yawa yanzu. Da haka tsadar aure ta sa yanzu wallahi ƴan mata da samari suna wa kansu mu'amala kamar ta aure a titi. Wani saurayin ya mai da budurwa kamar matarsa, Kisa idan kuka ga wani saurayi nan da wata budurwa, soyayya ta wuce ka'ida, to ai sauri ai auren. Idan ba ai sauri an yi auren ba, wallahi za su iya afkawa juna, wani sharri ya faru. Saboda haka yana daga cikin ɗabi'u na mata shiga gaban Allah da manzansa. Mata suna kawo abin da babu shi a addini su mai da shi addini, su shigo da al'adu na aure da bid'o'i waɗanda za su sa aure ya tsada, 'yan mata su lalace. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, ya ku waɗanda suka yi imani kada ku sha gaban Allah da manzansa, mana kada ku yi riƙa ƙari a addini. Allah ya ce wattaqullah, ku ji tsoron Allah. Inna Allaha sami'un alim, lalle ne Allah mai ji ne masani. Inna Allaha sami'un alim, Allah mai ji ne masani. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kada ku riƙa daga muryar ku sama da sautin annabi. Wala tajharu lahu bil qawl, kada ku riƙa bayyana masa magana, kuna magana a fili a gabansa da ƙarfi, ka jahari ba'dikum li ba'd, kamar da sashen ku yake bayyana sashi. Allah ce an tahbata a'malukum, aikin ku zai rushe, wa antum la tash'urun, alhalin ba ku sani ba. Yace innal ladina yaghudduna aswatahum 'inda rasulillah, lalle ne waɗanda suke rintse sautin su a gaban manzon Allah, ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa, su ne waɗanda Allah ya jarrabu zuciyarsu da tsoron Allah. Lahum maghfiratun, suna da gafara, wa ajrun azim, da lada babba. A waɗannan ayoyin Ubangiji subhanahu wataala ya hane mu mu je gaban manzon Allah mu riƙa daga murya. Bai halatta ba ka je gaban annabi, yana magana ne da sahabbai. Kada mutum ya je gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga murya. Kada annabi yana magana kana magana, kada kuma ka bari kuna magana ka daga murya sama da tashi, a'a kai magana ƙasa ƙasa cikin ladabi, domin kana magana ne da fiyayyen halitta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In ka ce kana daga murya gaban manzon Allah, aikin ka zai rushe. Me ake nufi da aikin ka zai rushe? Zai lalace, mutum zai ridda, Allah zai rusa aikin mutum ya kore ka daga musulunci. To a cikin wannan aya akwai ladabba. Ladabi na farko shine mai sanin girman annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A nan ma mace za ta iya ɗaukar ladabi babba game da haƙƙin manzon Allah. Ina kira ga iyaye mata su fahimta, idan ya kasance Allah ya hana sahabi na manzon Allah ya je gaban annabi ya ɗaga murya sallallahu alaihi wasallam, kar ka ɗaga murya a gabansa, to ya kuma wanda zai je gaban annabi ya kiɗa? Da Allah iyaye mata a bani amsa. Dan Allah, da wanda ya je gaban manzon Allah yake ɗaga murya yana magana, magana kawai yake yi, yake ɗaga murya da ƙarfi a gaban annabi, Allah ya ce ya kafirta, in bai daina ba ya ridda, dan wuta ne. Da wanda kuma ya je gaban manzon Allah da ganguna yana kiɗa, wane ne fi laifi? Eh, wanda ya kiɗa ya fi laifi. To da Allah idan wancan magana ce fa ta bakin sa ya ɗaga murya aka ce da shi zai iya ridda in bai daina ba a gaban annabi, to kenan wanda yake wa manzon Allah kiɗa ya fi cancantar kafirta inda ya sani. To a wannan zamanin fitintunu sun yawa. Wannan kiɗa babu ladabi a jingina manzon Allah. Mata kuna da jin waƙa, kuna son jin waƙa. To waƙa ko bata shafi addini ba mace tana so, balle ta ji an ce yabo ne. Tunda annabi ake yabo ai shikenan kawai, sai ga mace ta kunna tana ta yi. Ita a har zuciyarta san manzon Allah ne yasa take ji. Wata kuma daɗin waƙa kawai take ji, ba ma san annabin ba ne. Waƙa ce ta mata daɗi. To inda ɓannar take shine lokacin da kika kunna wani waƙa da sunan yabo, ana yin wannan waƙa ana kiɗa ana rawa, kuma aka ce manzon Allah ake wa, gaskiya ba a girmama annabi Muhammad ba. Ko an girmama shi? Girmama shi ba. Shi manzon Allah hukuncin girmama shi babu bambanci da girmama shi sanda yake raye da bayan mutuwarsa. Babu bambanci da girmama shi sanda kake a gabansa gaba da gaba da sanda kake a bayan idansa. Kamar yadda ba za ka iya zuwa fadar manzon Allah ka je gaban shi da ganga kana kiɗa, kana gogon koge, kana rawa, kana tsalle, kana yabo, kana ya Rasulullahi ba. Kamar da ba za ka yi wannan ba. To fa a bayan idansa ba za ka kunna wata waƙa wacce ake kiɗa, ake rawa, ake fitsara, ake piano da goge, kuma ka riƙa cewa wai yabon annabi kake, wannan ba daidai ba ne. Matsayin manzon Allah ya wuce haka. Kamata ya koda rawa kake in aka ambaci manzon Allah ka daina.
Ko da waƙa da kiɗa kake, kana cikin yin kiɗa aka ce ga kana jin sunan manzon Allah ma, dakatar da kiɗa, dakatar da kiɗa. Saboda manzon Allah ana so ka girmama shi, ka mutunta shi. Sahabbai idan suka je gaban manzon Allah suka sunkuya, tsuntsu sai hau kai ya tashi, ba su san ya hau ya tashi ba, saboda tsananin girmama Annabi Muhammad. Tari ba sa iya yi a gabansa. To ya kuma kai ana maganar manzon Allah ka je ka kunna kiɗa, kana waƙa, kana rawa, kana tsalle, har da masu rawar iskanci suna nan. Kana duba YouTube kaga gardi, katan gardi yana rawa. Da Allah ku gafarce ni, kalmar tana da muni amma sai na faɗa. Rawa yake yana gwatso, kuma wai manzon Allah yake yi, dan manzon Allah yake yi. Rawar iskanci sosai, amma kuma wai dan annabi yake. Idan maulidi ya zo akwai waɗanda za ka sun yi shigar iskanci, suna rawar iskanci, wai kuma annabi suke wa, kuma sun cakuɗa maza da mata. A kwanaki na sa wacce ta ɗauko wata ce Allah ya halicce ta, ku gafarce ni, dole in faɗa, karantarwa ce. Allah ya halicce ta da ƙiba, tana da yalwar mama haka, tana da yalwar nonuwa, amma ta je ta ɗauko riga ta sa sunan manzon Allah a jiki akan nononta. Rigar nan an rubuta Allahu a ɗaya nonon, ɗayan kuma an rubuta Muhammadu. Ta fito tana girgiza a gari wai annabi take wa. Dan Allah an mutunta manzon Allah? An mutunta manzon Allah? Billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan ta fita daga musulunci, ta sani ko bata sani ba. Annabi Muhammadu zaki wa haka? Da Allah ki rubuta sunan, ki sa rigar da aka rubuta sunan su akan ƙirji, setin ƙirji nonuwanki, kuma ki ce annabi kina son lada, san annabi ne? Wallahi tallahi ta yarda dalilin wannan, ta sani ko bata sani ba, sai ta jaddada shigowa musulunci. Matsayin annabi ya wuce wasa, girman annabi ya wuce haka. Da haka ba ma goyon bayan mata duk abin da aka zo aka ce muku addini ne, ku zo a yi, ku riƙa fita. Kawai ku je wurin da za a cakuɗa maza da mata a riƙa rawa da aurenki, a ce miki wai addini ne ki fita, kada ki fita. Ko a zo za a yi wani zagaye da sunan addini kuma sai an cakuɗa maza da mata ana rawa, kar ki bar yarki ta je. Dan a irin wannan gurin har lalata 'ya'yan mutane ake. Wallahi a nan gurin akwai wanda suke koyo shaye-shaye, akwai wanda suke koyo zinace-zinace. Akwai wanda ya bani labarin wani abu, an zo an yi irin wani abu na addinin nan, aka zo aka ce za a je wani abu na addini, aka shiga mota, akwai wata wai mawaƙiya ce, ita kaɗai ce namiji mace, duk maza ne a mota. Aka tafi wajen wannan kiɗan za a je a yi da sunan addini. Wallahi ya gaya mini, ya ce yana cikin motar, ya ce ya ga abin da ya tada masa hankali. Maza ne suka sata a tsakiya, nan mutum biyu, nan mutum biyu, sai aka ce mota ta cika, sai mutum biyu nan suka yi goyo. Kun ga maza huɗu kenan ko sama da ƙasa, nan maza huɗu su ma sun yi goyo sama da ƙasa, ita kuma ita kaɗai ce a nan a tsakiyar su. An gane ko? Da Allah iya nan ma an yi mutunci? Ba a yi mutunci ba. To haka fa aka rinka tafiya ana layi da motar nan, na kan cinye waɗancan suna faɗuwa kanta, suna zamewa suna komawa. Wannan iskanci ne kawai. Ita kaɗai ce mace a cikinsu. Wani lokacin ma masu irin wannan abun an zo suka ga har runguma suke maza da mata. Mun ga wacce ta je wani guri aka yi irin wannan taron da sunan addini, budurwa ce ma, mun saka bidiyon ta, mun yi shiri akan bidiyon ta. Wacce yar Adamawa ce, wata Bafulata na za ka ganta, wata faran mace ta zo take bayani, ta je wani guri ana wani biki na addini irin wannan da sunan maulidi. Wai maulidin wani shehi suke yi a Gombe. Ta niƙi gari, tana je da Kaduna ta tafi ta je. Da ta je ta ce an ce ai annabin Gombe ne zai zo wajen. Annabin Gombe fa, annabi na Gombe ba manzon Allah, annaban Allah ba. Wani annabi ne daban na Gombe. Ta ce tana zuwa sai zo mutum ya zo zai rungume ta. A gabanta ta ga suna rungumar matan aure. Aka zo za a rungume ta, ta ƙi yadda. Shine da ta ƙi yadda ya ji haushi, sai wani yake mai faɗa a cikin sai ce ai wannan bata saba ba, ba irin mutanen mu ba ne, ba kuwa ce. Iri-iri ta fito ta ce ita yar ɗariƙa ce ta faɗi wannan abin. Yanzu Allah wannan abin karantarwa musulunci ne? To saboda haka dole ne musulmi duk irin wannan taron da za a yi da sunan addini wanda za a cakuɗa maza da mata, ki kiyaye zuwa wajen. Idan ma za ki irin wannan abubuwan na addini, ku je ku mata ya ku ya ku yi a cikin gida. Saugan maza ta maza ce, ta mata ta mata ce. Idan kina cikin waɗanda suke yin maulidi, kina cikin masu yin maulidi, to ki je ki kayan ki a gida ke kaɗai da ke da mata ƴan uwanki, ba ki buƙatar sai kin fito, an rage ɓanna kenan. Shi ma ɗin ki so manzon Allah a ranki, ki aiki da karantarwarsa shine abin da aka ce ki. Wancan ba umarta ki aka ba, umarni na Allah ba, kawai al'ada ce aka shigo da ita, amma ba addini ba ne. Da haka ko da kina yi, to ki kiyayi shiga cikin Rugumutsin maza da mata, duk abin da za a cakuɗa maza da mata, ki kiyaye shiga da sunan addini ko akasin haka. An gane ko? Saboda haka an hana ɗaga murya a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan me za a yi masa kiɗa? Daga cikin ladabin da za a ɗauka a cikin wannan aya, mace za ta iya ɗauka ladabi shine girmama miji. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam aka hana mu ɗaga masa murya, to wanda ma bai kai darajar annabin ba yana da haƙƙi wanda Allah da manzansa ne kawai suka ɗara shi a wannan haƙƙin, su shine miji. Bai halatta ba mace tana magana da mijinta ta riƙa ɗaga murya. Kada ki je gaban mijinki ki riƙa ɗagawa mijinki murya ta yanda yana magana kina magana. Kaɗan daga sababban kashe aure akwai haka. Mace za ta yi magana da mijinta, wataƙila ma mijin shi muryarsa ƙasa ƙasa, ita ta sama sama, yana magana ta ce me kace? Mace ce za ta kiwa miji haka, ni ba na son kaza, ba na son kaza, me yasa ka fiye kaza? Wai namiji ne fa zai wa mace haka, amma maimakon haka mace ce take wa namiji. Wallahi akwai macen da in suna magana da mijinta, maganar ta zaka ji ba zaka ji tashi ba, tsoron ta yake ji. Yana magana da ita, mijin shi tana rawa, ita kuma ta ɗaga murya da izza tana magana. To wacce take yin wannan ita ma muna ji mata tsoron fushin Allah ya sauka a kanta. Kamata ya mace in za ta yi magana da mijinta ta tausasa murya, ta yi ƙasa ƙasa da murya, yanda mijinta wani lokacin ma fa sai ya ce me kika ce sannan zai ji. Amma mace ta riƙa magana kamar jirgin ƙasa zai wuce, kamar jirgin ƙasa zai wuce. Daga cikin mata akwai macen da in ta yi ma magana kamar kukan jaki, saboda ba ta tausasa murya, ba haka take magana. Ai ko babban murya gare ki, kiya tausasa murya, mijin ke ji ki lip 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 lip. Saboda ku sani abin da kuke renawa ku iyaye mata, wannan abin, wannan abu biyu zan gaya muku shi. Abu na farko, kun ga muryar nan, mace tana rena sauti, to sauti yana jawo miji ya so matarsa sosai ya natsu da ita. Kuma sauti yana janyo miji ya tsani mata. Ta yaya za a yi sauti ya janyo miji ya so mata? Wallahi idan mace ta saba yin lip lip da murya a gaban miji, tana masa magana ƙasa ƙasa, kuma ta faɗi lafuzza masu daɗi, to wallahi ko abu take so mijin dandanan zai mata. Ko abu take so tana tambayar sa, dandanan yana rawar jiki zai mata. Amma idan ta zo da faɗa faɗa, tana faɗa faɗa, tana magana da ƙarfi, wannan hayaniyar da ta mai a kunne kaɗai sai ce mata ba zai yi ba. Kawai ciwon wannan abin da ya ji na ta mai ƙara a kunne zai ce ba zai yi ba. Daga cikin mata akwai macen da sai miji yana bacci, ba wani lami ba wani abu, baccinsa ya yi daɗi, kawai sai ta tashe shi. In ta tashi tashin kawai daga sama za ta kira sunansa, wane? Ko kawai sai dai ji ta fara mai magana, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, ya farka. To irin wannan mutum zai ji ya farka kamar da hawan jini. Amma ko da ta kama mace za ta tashi mijinta, ta haƙura, in larura ta sa za ta tashe shi, ta zo kusa da shi, a masa magana a hankali. Ta kama ta shafa shi ma tana ɗan tattaɓa shi sama sama ya tashi, to shi ne. Amma daga nesa wata mata daga falo yana da can ɗaki ta kwala masa kira, ba daidai ba ne ba. Allah ya hana mu, bai dace mace ta riƙa ɗaga murya a gaban mijinta ba, ta riƙa ƙasa ƙasa da murya. Da haka sauti yana da muhimmanci, mata su kila kula su gyara. Abu na biyu, mata da yawa ba su ɗauke shi da muhimmanci ba, kuma yana da matuƙar muhimmanci, shine girki. Mace ta tsaya ta yi girkin da mijinta zai ji daɗi, kada ta sake mijinta ya riƙa cin abinci cokali ɗaya biyu ya fita. Duk yanda zaki ki riƙa girkin da mijinki zai riƙa tantan baki, ya ci da yawa ki yi. Allah ya sa mu dace.